Kai ki aje kayan makarantar, ki je ki shirya, ki zo mu fita bara, tunda dama tun ita muka.
Wallahi baba, ba inda za ni, makaranta zan tafi.
Makaricin banza, ko ka nemo min shaddata ko kuma sa a daure ka.
Me baba yake yi a nan wajen?
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin
Get out of my office.
Haba baba, nan fa makaranta ce ba wurin bara ba.
Ka matsa ka bani guri ko in sa kafa a mangare.
Iye! Ban tunanin ba, babu yadda za a yi na rinka ci ni.
Kuɗin uwa ki zan baki, ba kuɗin makaranta ba. Ja'ira.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Gaskiya na ji daɗin zuwanki.
Ban iya bacci ba jiya saboda halin da na tafi na barki. Ya jikin?
Ba sauƙi. Ni ba ma wannan ke damuna ba tukunna. Akwai wani abu a jikinki?
Ke Bintu, ke da baki da lafiya?
Ba na iya bacci. Kaina sai ya dinga min wani iri. Raina kuma ya dinga min suya.
Ki bari idan kika samu lafiya. Kin ga sai ki sha ko?
Ba zan taɓa warkewa ba in dai ban sha ba. Kin ga ki bani na sha.
To, shikenan tunda kin matsa. Gashi. Na manta ban ce ki buɗe a hankali ba saboda a jakana. Sorry.
Ba matsala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Yasmin, yaushe kika zo?
Ban daɗe da zuwa ba, ina kwana?
Lafiya lau.
Yaya dai, Buntalo? Me aka miki? Baki karya ba ne? Dukan ki ta yi? To ki magana mana, ana miki magana kuma kina.
Ni idan na je aji koro ni za a yi.
Koro ki zai daga aji saboda me, ba an biya su kuɗin littattafan ba?
Kowa an ba shi, ba a ban ba. Kullum ana cewa za a ban, ba a ban ba.
Kin ga Buntalo, je ki za su baki. Na san saboda ba su kawo littattafan ba ne ba. Kin ji ko?
Ni ƙawaye na fa an ba su littattafan su, kowa yana zuwa da shi.
Kar ki damu Buntalo, za su baki, kin ji? Ki kama hanya ki tafi ko? Kin ji? Na yi tsammanin ina da wata ₦10, ashe babu. Amma ki tafi, kin ji, gobe zan baki, kin ji ko?
To.
Kin ji?
Na takalminki kuma?
Ya tsinke, ya ba ya ce ba shi da kuɗi.
Kai, baba. Je ki ɗauko, ki to da wancan bakin leda in ɗinke miki shi.
Ina kika samu lemu kuma ke?
Momi, ni ce na shigo da shi. A cikin jakata na ciro zan sha, sai ta ce min in bata za ta sha. Momi, kin san mara lafiya da kwaɗayi.
Ba ni nan to. Ke da baki da lafiya me haɗa ki da shan zaƙi? Gashi nan ki zuba ciki sha. Dan ba zai yi ki ta zama cikin ki ba abinci ba. Ba zai yi ki ta zama da yunwa ba. Ya kamata a ce kin ci wani abu. Tun jiya fa da ranar banda ki sa abinci a cikin ki.
Bari na wuce Bintu, kada in yi latti. Momi, bari na wuce. Allah ya rasu Bintu.
Ok, to Yasmin. Da Allah in kin je ki report rashin lafiyarta. Ki ɗebi tea ɗin ki sha mana.
La, Momi, ko za ki bani lemon saboda idan aka tashi break a school zan siya snacks sai na haɗa da shi saboda babu isasshen kuɗi a hannuna.
To, gashi dama ni ba shan lemo nake ba. Da na bari ma bayarwa zan yi.
Sai na. Na kwana, baba.
Lafiya lau.
Yawwa, ku yi sauri ku gama kwafewa, kun ji? Ke Binta Kabir, ya ke baki a rubutu?
Baban baba da shi.
Rufe min baki! Ba na gaya miki ba ki ƙara zuwa ma ajin baki da littafi? Tashi ki je ki amso, idan kuma ba su baki ba ki ƙara zuwa mu aji. Aya, go out, leave my class! Aya, ki fita, leave my class!
Wai ina ma yana ta shiga ne? Yana?
A'a, har ka fito kenan.
Wallahi kuwa. Dan Allah ku yi sauri ku yi azama ku shirya saboda mu je wajen nan akan lokaci kamar yadda suka ba mu time ɗin.
Amma ka san dole sai ka karɓo results ɗin nan ko?
Yes. Na sani, amma sai na dawo.
To. Shikenan. Na ce ka samu cikon kuɗi ne, baban Bintu?
No. Amma dai akwai wanda ya min alkawari cewa an jima zai kawo mun. Kin ga idan ya kawo mun sai na je. Ke dai abin da nake so kai ku zauna cikin shiri.
To shikenan, ba damuwa. Sai ka dawo.
Up. Na manta. Wani kuwa ɗazu ai na ga yarinyar nan Yasmin ta shigo gidan nan. Shin kwanaki Bintu bata gaya miki cewa na ce kada na sake ganin su tare ba?
Eh, ta gaya min. Ta zo duba ta ne fa.
To kin gani ba na son wata mu'amala ta sake haɗa ta da ita. Saboda ni wannan yarinyar ma gaba ɗaya gaskiya ban yarda da ita ba. Kai ina zargin ma halin da Bintu ta samu kanta a ciki akwai sa hannun wannan yarinyar. Saboda a zamanin nan na yanzu dole abokai da ƙawaye fa sai an sa ido an kula an lura da su sosai fa.
To amma yanzu dan ta zo duba ta sai na ce ta fita? Ni ma fa ba na son.
Kin ga idan ke ba za ki iya gaya mata ba, ni zan gaya mata. In dai har ta kuskura ta za ki shigo min gida. Kin gane?
Kai, alhamdulillah. Zainabu?
Na? Malam, da Allah idan za ka dawo a cikin kayan cefanen da Allah ka haɗo min da hanta.
Haba Zainabu. Ina ganin kwanaki ma ne muke bayanin kasuwar nan yanayin ta yadda take har yanzu ba wani gyara ta aka yi ba fa. Amma kuma ki ce in haɗo miki da hanta fi sabilillahi.
Amma ina gaya maka asibiti sun ce riƙa cin kayan ƙarin jini.
To shikenan. Amma dai ai ba lallai hanta ce take ƙara jini ba ko? Akwai sauran kayayyakin ƙarin jini daban-daban ga mata masu juna biyu irin ku.
Haka ne, amma gaskiya ni na fi son hantan, Allah da ya ƙara buɗi.
To amin. To shikenan. Ba matsala. Zan je in duba in gani. Shikenan ko? To madalla.
Yaya, yaya, yaya. Yaya, ka san ko matarka ta daina bani abinci a gidan nan?
Ta daina baki din. Ni na ce ta daina baki. Sai me?
Yaya, tsakani da Allah sai ka ringa ba matarka gaskiya a duk abin da aka yi a cikin gidan nan?
Yo ba dole in bata gaskiya ba. Fi sibilillahi yanzu ke inda da tarbiyyar ki tunda ta riga ta kare gaba ɗaya, da dai ke yar mutunci ce ke, da ya kamata ki riƙa kiranta da yaya maimakon matata. Amma baki daina haka, baki haka ba.
To yaya, baka ganin irin cin kashin da take mu a cikin gidan nan? Eh, ni da gidan dan uwana idan ban ci abinci a cikin gidan nan ba, ina ake so in je na ci abinci?
Oh, ki je ko ina ki ci mana. Ha, duniya ta asamadu ta faɗi da yalwa, ko ina ki je ki ci. Ke bari in gaya miki. Ni na ce kar ta ƙara baki koloma a gidan nan. Idan dai ba za ki zauna a gidan nan ba, ba za ta yiwu ba. Kina can ya baiwar Allah nasibi da rashin tausayi irin naki, ki kai yarinyar nan ta kai goro ta kai mari a cikin gidan nan, tana ta yadda za ta haɗa abinci, ke kina can kina gantali. Hansatu ba za ta yiwu ba, ba za ta baki ba wallahi. Shara wannan a gidan nan ta gagara a sa ki yi ta. Kuma shi kenan sai ki ce a baki abinci?
Yanzu yaya, matarka kenan ta fi 'yar uwarka ta jini, uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba ne fa yaya.
Tafi in dai irin ki ce, mace irin ki mai irin wannan halin naki, wallahi tafi. Ka bara niki bani guri.
Malam.
Na'am.
Bai kamata ka biye mata ba. Da ka ƙyale ta, a riƙa samu ana zuba mata ko ɗan kaɗan ne ta samu tana ci.
Ke do Allah can rufa mu baki. Kin ga wallahi idan kika sake kika bata ko da loma ɗaya na abinci a gidan nan sai ranki ya ɓaci. To kaji. Tun da yake dai ba za ta canja halinta ba, idan ta gaji ta fidda miji. Ni ma na huta da wannan ya maɗiɗin da ake da ni a garin nan. Ko ina na bi kwararo kwararo da na hango gungun mutane ma kaucewa nake don za a ce ga yaye waccan matar. Me ya zafi? A'a. Haba. Sai na dawo.
To sai ka dawo.
Yawwa.
Kai. Gaskiya fa rayuwa a haka ba za ta yiwu ba. Ba za ta yiwu ba, muna zaune kawai ba siɗi ba saɗaɗa. Muna zaune sargadin wade ba wani abu da muke yi. Kai. Ina.
Rambo kenan. To Rambo ya zami ba mu da capital na business kuma bayan da za mu same shi. Dole mu yi haƙuri.
Ni ina da yadda zami. Na san me zami.
Allah ya sa. A'a. Ya aka yi Buntulo? Me ya faru kuma?
Malama Zuwairiya ce ta kowane daga aji ba ni da littafi.
Ta koro ki kuma? Ba Alawiya ta biya kuɗin komai da komai ba ne? Eh?
Kaga.
Ka ji fa.
Sata za ka yi a gaba ku je makarantar ka ji kuma me yake faruwa. Ka fa san mutanen nan 'yan rena hankali ne.
Kin ga ina zuwa.
Ki shiru ke kuma ki daina mutane kuka.
Magana fa nake miki. Magana miki sabuwa ki dawo ki kawo ki bani kayan nan nace miki.
Ba daga ɗakin kake ba? Ka shiga mana ka duba da kanka. Tunda baka yarda da abin da na ce ba, na faɗa maka kaya mun cinye ni da yara.
Wallahi baki isa ba. Na faɗa miki saƙon wani malami ne a makarantar mu. Ya bayar ya ce a saya a kai mata. To tunda abin bai daidai da yanda take so ba, gwara in mai shagon a maida masa kuɗinsa.
Mai gida kenan. Ka san ba tun yau na san ka ba. Zaman aure sama da shekara 30 ai ba wasa ba ne. Saboda haka idan baka ji tsoron Allah ba, duniya ta ga maka gaskiya.
Au, zagi na yake so ki sabuwa?
Wannan kuma kai ka faɗa. Duk abin da za ka yi, kaya dai mun riga mun cinye, Allah ya kadarta rabon mu ne. A yi ƙoƙari dai a haɗa kuɗin yaron nan ɗan Asabe don yana da buƙatar su.
Ba za a haɗa masa ɗin ba, in kin isa ki kwata mana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina Aminin kuma?
Ya ɗan fita ne, yana zuwa.
Ni ma ga nawa kayan nan sun yi datti, sai ka wanke min.
Kamar yaya?
Kamar yadda ka gani. Ko kana nufin cewa kana cin arzikinmu, kana gidanmu kana cin arzikinmu, mu ba za mu ci arzikinka ba. Iye, ɗan rainin wayo. Ai na zata ba za ka wanke ba, da a yau ka bar gidan nan. Ɗan rainin wayo. Kana wani sun da kai, ka wani toshe hanci kamar na baka kashi ko?
Shikenan zan yi.
Ɗan rainin wayo. Ɗauki na ce! Me ka tsaya kana kallo na kuma?
Kai ɗan Bala, ba na son shiƙiyanci. Yaya ni na ce a kawo min shinkafa buhu guda, ka tsaya kana min maganar banza.
A haba shaidi masta, yawa ne fa. Mu fa mu ne malaman nan. Kuma shinkafan nan gwamnati ta kawo don a dafa yara. Mu ma muna da kaso a ciki. Ai a matsayin ka na shugaba idan ka ɗauki buhu, mu ma sai a ba mu kore juwa ɗan karkasa ko?
A dai bar malaman arziki su yi magana. Kai in ban da kaddara da lalacewar zamani, ai ko mai gadin makarantar nan baka isa ba. Ballantana wai a ce wai kana kiran kanka malami.
Au, wato haka zaka ce ko? Ba damuwa, za ka yi ƙarin bayani a gaba.
Kaga, jimana. Kai fatsiyarka kenan. Da an yi magana sai ka ambaci gaba saboda kana da iyayen gida a can. Kaga, zo mu yi magana ta fahimta, amma ba na so honorable ya ji.
Ina jin ka.
Zan auna ma kwano guda.
Ba zai yiwu ba.
To shikenan zan baka kwano uku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ke? Sai yanzu ma kika zo makaranta?
A'a sa, na zo ne malama Zuwaira ta kore ni wai ba ni da littattafai.
Wannan malama fa yare da hankali ce. Ni ne fo master, ba wanda ya sai kurmin ɗalibi.
Kaga, yi haƙuri, ka bari mu gana da waɗanda suka zo ɗin.
Yaushe zan zo sa kwano kunna?
Haba ɗan Bala, ba ka ganin baƙi ne? Ka bari in an jima ka zo ka ɗauka. Sannu ku da zuwa. Na ji ta ce an kore ta, me yake faruwa ne?
Dama akan maganar littattafanta ne. Ta ce in ta zo makaranta ta shiga aji sai an koro ta saboda ba ta littattafai. Kuma yaya ta Alawiya ta ce ta biya kuɗin komai da komai a hannunka tintini.
Ni? Ni ta ce ta baya kuɗin komai a hannuna? Ta dai kawo ta na yi mata alfarma. A lokacin ma zango na biyu na ɗaukar yara a makaranta ya wuce, kuma shi ne za ta yi min haka? Ni fa yarinyar nan, matsalar yarinyar nan Bintalo ta ishe ni. Kullum da sabuwar matsala take zuwa mun. Ni ina nadamar ba ta gurbin karatu ma.
Dan Allah dan Annabi malam, ka yi haƙuri.
Kaga.
Ka taimaka mana saboda wannan yarinyar da ƙyar muka samu ta fara wannan karatu.
Kaga ba na son roƙo. In bara kake yi, tashi ka tafi bakin danja.
Kai malam, kar ka gaya mun wannan maganar mana.
Ƙarasa rashin kunyar taka mana. Na ga ka miƙe, ina ce ko duka na za ka yi.
Yi haƙuri.
Tashi ku bar mun ofis ɗina. Ku tashi, get out of my office. Idan har ba ku kawo kuɗin wannan littattafan ba, kar ta ƙara zuwa wannan makarantar. Get out!
Insha Allah za a kawo, za a siya.
Mummy.
An Bintu.
Na ce da Allah ki lallashi Daddy akan abin da yake wa Yasmin. Wallahi Yasmin tana ƙaunata sosai.
Ni kaina bana jin daɗin abin da yake mata. Amma kuma Bintu, ba kya ganin ya gano tana da wani mugun hali?
Ba ta da komai, Mummy. Wayyo Allah na. Wayyo!
Sannu, cikin bai ba ya faɗa ba?
Wayyo Allah cikina.
Sannu. Sannu, bari in kawo miki magani ki sha. Sannu, kin ji?
Kan ubancan. Hansatu, abincin yaran nawa da na aje shine zaki sace ki je ki cinye? To wallahi biki isa ba.
Na isa har na yi yawa ma. Eh, in dan ban ci abinci a gidan dan uwana ba, ki gaya min a ina zan ci abinci. Dole in ɗauki abincin ci a gidan dan uwana.
To amma ai gani ne shi ya ce kar a kuma sa miki abinci a gidan nan ko?
Wannan kuma ke kika ce.
Kin ga miƙo min abincin nan.
Ba zan bayar ba, idan kin isa ki yi abin da zaki ba, ba zan baki abinci.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hassatu. Mutuniyar banza, mutumin rofi. Ashe baki da albarka irin wannan? Yanzu geme geme duba yadda kika da girman ki da komai, saboda rashin albarka irin naki ki kama baiwar Allah nan da dambe.
Wallahi yayi da fara kama da kokowa ni na taba.
Rufe mun baki, mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Ke tsaya. Yanzu na baki awa 24. Awa 24 ki tattare naki gaba ɗaya ki bar gidan nan.
Ina zani ne?
Wannan ke kika jiyo, ba abin da ya shafe ni, mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
A'a malam, ba za a yi haka ba. A kaina ba za ka kori 'yar uwarka ba, to in ka kore ta ina za ta je?
Ke mun shiru da Allah, ta tafi ko ina, duk inda ta ga dama, duniyar ta asamadu da fa'i da yalwa, ki tafi can, ba abin da ya shafe ni. Ah! Yanzu ba dan Allah ya kawo ni da wuri ba, me ya san abin da zai faru tsakaninku? Haba.
Dan Allah malam, haƙuri dai za ka yi ka rabu da ita.
Ke tsaya, wallahi kin ga idan kika sake kika bata koda laumar abinci ne a gidan nan, ranki zai ɓaci. Domin idan hankali na ya tashi, to ke ma ba za ki ji da daɗi ba fa. Ngona, ɗora girki baza da wuri sai na dawo. A tuniyar banza kai.
Kai, wankin wa kake yi kuma?
Ah, kun dawo.
Nawa ne nan.
Kai?
Ko kana da abin faɗa ne?
Dalla ajiye wankin nan ka zo mata da Allah.
Kamar yaya?
Dan tsaya in ƙarasa mana.
Dalla ka ajiye wankin nan ka zo mata. Allah ka zo mu ka ajiye wankin nan ka zo mata.
Sai ya ƙara samun.
Yaya Aminu.
Iye?
Zan siyo miki.
Lallai ne. Ai abin ba zai yiwu ba. Ba ku isa ba. Kuna zagada zagada kamar ku, ku ce ba za ku yi min wanki ba, ba ku isa ba. Ke zo ki ƙara samun tunda ya hana shi ya ƙara samun.
Ni kuma Baba Delu.
Ke ɗin mana dan gidanku. Maza ki ƙarasa ko jikinki ya gaya miki.
Baba Delu, yunwa nake ji wallahi.
Kar Allah isa ki ci abincin. Ubanki ya kawo ne? Za ki ƙara samun ko kuwa sai kin ji a jikinki? Ki zo ki ƙarasa. Ba magana nake miki ba?
An tashi lafiya Alhaji Muhsin? Wallahi har yanzu kai nake ta jira shiru. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai zuwa ƙarshen wata yayi nisa, akwai matsala Alhaji. Wallahi na gaya maka yarinyar waje na ce fa babu lafiya. To, shikenan ba damuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai wa yake ta faman kiran wayan nan ne? Mai ita ya shiga wanka. H injiniyan mota.
Kai ki daga mun waya, kai ki daga mun.
Baban Badar, lafiya? Menene haka?
Ai na gaya miki, ki daina daga mun waya ko?
Au, iko sai Allah. Yanzu da wayar zaka koma ban ɗaki, baban Badaru?
Salamu alaikum. Oga Bala.
Adamu, kada a ce har ka dawo.
Har na dawo.
Yawwa, to ya ake ciki?
Oga Mala, a gaskiya da akwai abin da ke damun ka a cikin satin nan, saboda yanayin ka duk ya canja.
Gaskiya ne. Ina cikin matuƙar tashin hankali kuma ina cikin damuwa. Malam Adam, ka san yarinyar wajena Bintu ita ce ba lafiya. To a yau ya kamata ma amso sakamakon gwaje-gwajen da aka yi mata. To amma babu kuɗin da zan je in cika musu domin na karɓa. A wancan karan ma da ƙyar da yarjejeniya suka yadda suka karɓi rabin kuɗin. A hakan ma da akwai wanda na sani ne a wajen.
Yallaɓai, duk kai kake ɗora wa kanka abin da ke damun ka. Ai kana da hanyar samun kuɗin da ya fi kuɗin maganin 'yarka.
Malam Adamu, ta yaya kenan fa?
Yara za ka tura su je su disconnection. Daga nan zuwa azahar za ga abin da su farauto ma.
Dan Allah Adamu, ba na son irin waɗannan maganganun naka. Wallahi gara na mutu a cikin masifa akan na aikata abin da kake so na je na yi. Ba zai yiwu ba ni ba ne wallahi.
Haba Hansatu, na gaya miki, ki daina buga min waya idan ina gida. Hansatu, Hansatu lafiya? Wai me ke faruwa ne? Dan Allah ki mun magana Hansatu. Ko wannan ya mutu?
Don Allah, don Annabi ka taimaka min Malam Musa. Wallahi na yi alkawarin zaman lafiya da kai da iyalanka.
To shikenan ya isa haka. Yi shiru ya isa haka, ga nan zuwa gidan.
Daure, daure nan. Sai lamba 13 nan, wannan ba ta yi ba, 13 za ka sa.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oga,
Sannu dai.
Lafiya, ina fatan dai lafiya.
Lafiya kalau. Dama mun zo a taimaka mana ne don Allah, muna so za mu koyi aiki a nan.
A ina? Ba dai a nan ba.
Oga, dan Allah dan Annabi.
Kai, Kai, Dan Allah dan Annabi ku wannan gurin bana neman irin ku.
Wallahi oga na ma alƙawari. Allah oga.
Dan Allah ka rufa mana asiri.
Dan Allah ku wannan ni bana neman irin ku.
Ka taimaka mana dan Allah.
Ku ban nan gurin ni bana neman irin ku, ban ɗauke ku aiki ba.
Oga, dan Allah oga.
Na ga maka ban ɗauke ku aiki ba, ko a hanya bana neman irin ku.
Oga, akwai alƙawari fa mun.
Ina zaman zamana ku jaza masa da tsiya. Kai ka ji fa Ahmad. Ina zaman zamana za su zo jaza mu masifa.
Aba oga, jiran gida mun ji me za ka ce musu? Da kana an san su wallahi da barin wajen nan za.
Ai ko a hanya bana fatan ga irin wayannan. Balantana a gurin aiki na.
Ina wuni baban Badaru?
Lafiya, a tashi tashi. Ah, Hansatu lafiya, me yake faruwa ne? Kin fita min da hankali.
Baban Badaru, ina cikin tashin hankali. Wallahi idan baka mai da ni ɗaki na ba, Rayuwata ba ta da wani amfani, gara ma na mutu na huta.
Subhanallahi, wace irin magana ke yi wannan haka, Hansatu?
Bambar ya zan yi da rayuwata, uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi ya can tattara ya nawa ya nawa bar masa gidansa. Ɗan nawa ƙwaya ɗaya shi ma ya bar garin nan, ina zan saka raina.
Ya isa, ya isa haka, ya isa, ishiru, ya isa. Insha Allah zan san abin da zan yi. Ya isa.
Ya zan yi da rayuwata, daman kai kaɗai, kai ɗayan ne shi ne.
Sai dai matsalar guda ɗaya ce kawai. Wallahi yanzu ni babu kuɗi a hannu.
Ni na yafe maka komai, sadakin ma na yafe maka. Ni dai buri na kawai ka mai da ni ɗaki na kawai.
A'a, ai ba za a yi haka ba. Ai ko kaza ce, ai a ba ta sadaki. Yanzu abin da za a yi, ki bari akwai wani amini na ya min alƙawarin wasu kuɗi.
Eh, to, To,
Alhaji Tijjani Gurgu. Zan je yanzu, zan same shi.
to,
Idan Allah ya sa na dace, na same su, to shikenan. Kiwa yayan naki magana.
To,
Zuwa jimawa zan dawo insha Allah.
To shi kenan. Na gode, Allah saka da alkhairi, na gode.
Amin, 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 amin.
Wannan waya fa?
Wannan? Ta jama'ar can a sai oga. Barka da zuwa.
Yawwa.
Barka da zuwa.
Sannu ka dai. An gama raba bills ɗin nan gaba ɗaya?
Eh, an gama raba wa kowa nasa oga.
Ah, that's very good. Ya yi kyau. Amma Adamu?
Na?
Da Allah zan fita. Saboda haka ina so dan Allah ka ɗan kula da komai da komai, ka ji ko?
Ba matsala sa.
Yawwa.
Dawo lafiya.
Billahi allazi la ilaha illa huwa sai na masa mutumin nan ya bar reshen nan sai an tura shi ƙauye.
Ko?
Wallahi sai kowa ya huta da matsiyaci.
Wallahi duk abin da aka gaya miki a kaina ƙarya ake yi. Ni nan kowa ya san sana'a ta koyarwa ce. Ko baki ji ɗan bayar ya tambayan ban je makaranta ba.
Naji, na ji mana.
Tisha uban karatu. Ni nan ne nake koyar da ɗalibai turanci da lissafi. Ke har wasu malaman ma taimaka musu nake yi.
Kai ɗin?
Ƙwarai kuwa, ai tun zamanin turawa masu gashin baki nake musu tafinta. Duk garin daɗin kowa ba wanda bai san ni akan turanci ba.
Ka ce kwanan nan zan fara jin turanci kenan.
Ƙwarai da gaske, don haka ki amince da ni. Duk abin da wannan kwaltin ɗan sandan ya faɗa miki, ki watsi da shi. Dan ya zo ya ɗora hannu a kayana ta rintuma kuka an koya ma turanci, na ce ba ni da lokacinka. To shi ne dan ya ga da gaske nake auren ki zan yi, ya zo yana yaudara ki a banza a wofi.
To, ofisan shi ma lallaɓawa yi watan ka koya mishi turanci? Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Don Allah da gaske kake aure na za ka yi?
Bilkisu ne kaɗan zana ne ƙwarai kuwa. Kin Musa, ki ban lokaci ki ban.
A'a, haba kuma menene abun gaggawa?
Haka ne fa. To yanzu abin da za a yi.
Eh.
Unguwan nan. Karɓi mana, karɓi.
To.
Ki haɗa min abinci mai rai da lafiya.
Kamar na nawa fa?
Duk abin da kika ga yayi daidai. Amma fa wannan gaba ɗaya naki ne. Kar ma ki tunanin za ki dawo min da canji.
Kana nufin yanzu ka ce wannan 1,000 tawa ce?
A ƙwarai kuwa.
Lallai yanzu ne yadda cewa ko aure na kai za ka iya riƙe ni.
A ƙwarai kuwa, yau kuma Ayuba ba mamaki.
A'a, Alhaji Mala? Ai da kai kira na waya da har ofis ɗin naka zan je in same ka. Haba, ai ba girman ka ba ne, ka wuce haka ai. Babu damuwa Alhaji Buba. Mai nema ai shi ke da zuwa.
Nema kuma? Wani irin nema ana zaune kalau?
Wallahi ko Alhaji Buba, ka san jikin Bintun ne yayi tsanani sosai. Mun je an tura mu wajen yin gwaje-gwaje wajen kala bakwai suka ce mu yi. To kuma na buga na buga ban samu kuɗin ba. Kuma gashi wata ya yi nisa, ka san matsala irin ta 'yan albashi.
Haka ne.
To shi ne ya sa na ce bari na zo wajenka, saboda na san ku 'yan kasuwa ba kwa rabuwa da kuɗi a hannu. Ka bani aron kuɗi naira 50,000.
50,000? 50,000 fa kace?
To, 20,000 su ne sadakinki, ga su nan. Idan an jima, zan dawo in danƙa wa yayanki, Malam Audi. Amma ki sani, daga shi Ba zan daɗa komai ba.
Hakan ma yayi, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Miƙo na ajiye masa.
A'a, ki bari sai ga ni ga Audi ɗin tukuna.
To.
Eh.
Hakan yayi, to yanzu yaushe za a ɗaura auren? Sai na gaya wa yaya Audan.
Eh to, wannan kuma ki bari sai na je na samu Baraka. Mun tantauna da ita. Kin san halinta. Dole ne sai an rarrashe ta ko? Sannan ki sani, wannan karan ba zan haɗa ku gida ɗaya ba.
Saboda me yasa, Baban Badaru?
Saboda ba na son tashin hankali.
Habawa Baban Badaru, ne maka alkawarin cewa ba zan yi rigima da matarka ba. Wallahi Barka ko duka na ta yi, ba zan ɗaga kai ma na kalle ta ba.
Hansatu, ki bari dai in je in samu Baraka ɗin, mu yi magana. Duk yadda muka yi da ita, za ki ji ni. Idan yayan naki ya zo, ki gaya masa zan dawo in an jima da daddare.
To shi kenan.
Yawwa.
Alhaji Buba, dan Allah da Annabi taimaka min za ka yi. Ka san ni ba taɓa yi muku wasa da kuɗinka ba. Kai ni ko da 50,000 ɗin nan ma ba su samu ba. Ka bani 20,000 za su ishe ni har ma na sai magunguna da sauran kuɗin.
Mala kenan. Na ce mala kenan. Ina baka kana ƙin amsa. Yanzu mala duk abin da na faɗa maka kenan baka yadda ba? Saboda Allah. Me kake so kuma in ƙara ce maka?
To, shikenan Alhaji Buba.
Amma yanzu akwai wani hanzari ba gudu ba. Idan za ka iya ba da jinginan motarka, ka gane ko?
Ina jin ka.
Akwai wani abokina akwai kuɗi a hannunsa. Sai in mar magana, ka ba shi jinginan mota, ya ɗauki naira 50,000 ya baka. Idan ka da masa da aka yi albashi, ka da masa da kuɗinsa, sai ya ɗauki motarka ya baka.
Wallahi in dai za su samu na yadda, na amince.
To.
In ya so insha Allahu Allah ya kai mu ƙarshen wata zan biya shi kuɗinsa.
Alhamdulillah. Ka mu kullum. Ba ni mukullin motar.
Gashi.
Yawwa. Yanzu ka je ofis ɗinka ka jira ni. Zan karɓi 50,000 a bar masa mota. Idan ka dawo masa da 50,000 ɗinsa, sai ka karɓi motarka.
To, shikenan Alhaji Buba.
Ka jira na ofis ɗinka.
Shikenan.
Yawwa.
Baban Badar, lafiya kai tagumi har yanzu baka fara cin abincin ba?
Wallahi wani wa'azi da Malam Hassan ya yi mana yau a gurin sallar asuba ne yake tayar min da hankali Baraka idan na tuno shi.
To, hala dai ko wa'azin wutar jahannama ne?
Ƙwarai kuwa, da kuma na tsawon rayuwa ba. Wai ashe idan mutum yana so ya yi tsawon rayuwa da nisan kwana, sai ya auri mace sama da guda ɗaya. Sannan kuma ya ce, ciyarwa da shayarwa ma lada ne da ita, ga kuma raya sunnar Annabi.
Dama na san za a zo nan gurin. Ka ga Baban Badaru, ka fito ka gaya min abin da yake cikin ranka, gara ka fito a mutum sak ka daina min wannan kwana-kwanar da kake yi mini.
Eh to, a gaskiyar magana, Baraka, Hansatu tana cikin tashin hankali. Har ta fara ikirarin ƙwara mutuwarta da wannan rayuwar da take yi.
Ƙarasa mana, me yasa ka yi shiru kuma?
To shi ne na ga da mu bari ta hallaka kanta, gwamma in dawo da ita ɗakinta, ko me ke gani?
To
To tsaya ka ji baban Badaru, wallahi baka isa ba. Baka isa ba. Kuma shi munafikin da yake ziga ka, ka ƙara aure shi matansa nawa a garin?
Malam Hassan ɗin kuma?
Shi ɗin.
Hajiya, da ko ne?
I dako ne, amma sai mai shagon ya fito da sauran kayan.
Ok, to shikenan. An jira shi ya gama.
To.
Yawwa Hajiya, ga ragowar kayan.
Malam Salihu, ka kawo?
Wallahi, a zuba miki abu ne?
Eh, haɗa su abu.
Hajiya, wannan fa?
Ni na ce ya tsaya.
Ita fa ta ce in tsaya yallaɓai.
Bashi, bashi, bashi. Ai muna da masu dako wanda za su ɗaukar miki Hajiya. Je ka, mun gode.
Malam Salihu, wallahi abin tausayi ya bani a ce matashi kamar wancan yana neman dako, abin daban tausayi.
Ai Hajiya, da kin san wannan yaron, da baki kira shi ya zo nan gurin ya tsaya ba. Ɗan gidan Malam Kabiru Makaho ne fa.
Ye?
Yaron nan da ya ƙaurin suna a wannan garin na daɗin kowa.
Kana nufin shi ne Aminu Eke da ake faɗe?
Ƙwarai da gaske.
Na shiga uku.
Baraka, Baraka, me zan gani haka? Dan girman Allah Baraka, ki haƙuri ki rufa min asiri.
Ina za ki je? Mama, za mu bi ki.
Husna, Sadiq, ku yi haƙuri ku zauna a gidan babanku kun ji? Nan ne gidan ubanku.
Dan Allah za mu bi ki.
Sadiq, ku yi haƙuri, Husna, ku yi shiru ya isa haka. Ku mu je ɗaki kun ji? In je in da muku da mahaifiyarku kun ji? Ku yi haƙuri, ku je ɗaki.
Okay. To, bye bye. Me zan gani? Bismillah. Lafiya Baraka?
Ta Amina, na shiga uku. Baban Badar ya zame mun masifa na.
Ke da Allah dakata, da Allah dakata. Haba, idan ke ranki ya ɓaci ki dinga sanin irin maganar da zai ki dinga furta da Allah.
Ni wallahi ba zan koma ba.
Salamu alaikum.
Ai gashi ma kamar sallaman sa nake ji.
Wallahi ba zan koma ba Anta Amina.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ba zan koma ba Anta Amina. Wannan karan in bai saken ba wallahi ƙara zan.
Kinga. Da ke wannan magana tun da can baya kafin ki aure shi biki ya taɓa yin aure ba ne?
Maza ki bani ku mara mutunci. Dan kin tsaya da jikinki ya gaya miki.
Aminu, lafiya ina?
Wallahi, tallahi, Baraka ta sani ni mutum ne mai tausayi. Ai tunda Hansatu ta yi nadama.
Na ce ni auren ne ba na yi. Ko dole ne? Ka je ka zauna da Hansatin da kake so, amma ni aure da kai na ƙare har abada.
Haba, idan kun san ba za ku saurare ni ba, don me za ku zo kuna ta wani ɗaga min hankali? Haba Baraka.
Wai me yasa kullum ba kya goyon baya na sai dai shi?
Ba maganan ganin laifi ba na ganin laifinsa ba ne Baraka. Kin san dai tun kafin ki san Malam Musa ya taɓa yin aure. Kuma dan zai dawo da ita ki bari ya auri kowace wacce yake so mana ya kata gidan.
Ni fa duk wacce zai aura ya je ya aura, amma dai ban da wannan bala'ayyar masifaffiyar.
Idan har kin yadda ni yar uwarki ce, to ki saurare ni ki ji. Ki bar shi ya auri duk wacce yake buƙata, kuma ki fidda wannan abin a ranki. Kin san mu musulmai ne, kuma Allah ya halatta musu su auri mata huɗu. Ko za ki ja da ikon Allah ne? To banda abinki ma in ta zo a kanki za ta zo na? Dan haka ki haƙuri, kin ji ko? Kin ji ko? Halin mutum shi zai aje shi a gidan, in ma ta zo ba a kanki za ta zauna ba. Ke dai ki riƙe mijinki, kina ji na? Ki tarere shi irin rinƙwasan nan da irin kisinsinan nan. Kina ji na?
Ko da ta ɓata mishi rai, dan Allah ki tarere shi, ki danna wannan kishin a ranki.
Ni dai kawai Anta Amina na yadda, amma wallahi bai isa ya haɗa ni gida ɗaya da ita ba, sai dai ya je ya kai ta can inda zai kai ta, amma wallahi ba dai gidan da nake ba.
Eh, na yadda ba zan haɗa ku ba. Zan duk kowace gidanta daban, zan ware miki naki daban. Na yadda.
To kin ga? Yanzu abin da za a yi, kin ga wayata yana ringin, ana jira na office. Mu je in sauke ki, daga nan sai in wuce wajen aiki. Kuma kar ki manta dai tarairaya da raƙwaƙwasa. A rana ɗaya wanka sau huɗu. Irin turarrukan nan ko babu ki zo zan baki, kin ji?
To, Hansatu, kin fi kowa sanin halin da ya irin abubuwan da kika shiga.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka kuma halin da kika sa wannan bawan Allah. Ni ban san kulumbotan ma da kika yi masa yake jaraban mugun sanki irin wannan ba, har ma ya ce zai mai da ke.
Haba dan Allah yaya Audi, kamata ya ka sa albarka. Ba ka kushe ba. Dan Allah ya Audi, ka gaya masa gobe goben na a ɗaura aure. A wuce wajen kowa ma ya huta.
A ke don Allah can. Baki isa ba. Wallahi baki isa ba. Yaya daura aure gobe goben nan? Sai ki bari tukunna sai na je na gaya wa jama'a. Na sanar da kowa, shi kuma mun gama tattaunawa da shi. In ya so sai yanzu sai in gaya miki.
Amma yaya.
Ki tashi ki bani guri. So kuwar wofi. Haka ake yi? A. Haba.
Waye? Kai! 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 Haba malam ɗan Bala. Me ya faru kuma haka?
Baka ga me yake ba ne?
Ah, wallan ƙofa mana na gani.
Yawwa. To akwai kayana a ciki. Wai kawai daga na dan zagaya kafin da sun kulle ofis nan. Ni kuma akwai kayana ina buƙatar ɗauka yau. Ka ga ba dole balle ƙofa ba?
Amma malam ɗan Bala, idan ka balle ƙofar nan, tafe za a rufe. Ai za a shiga a yi ta'adi. Ka yi haƙuri mana har zuwa gobe.
Ba zai yiwu ba. Yau nake son ɗauka kaya. Yau yanzu ma, yanzu ma yanzu nan.
To magana gaskiya ba zan bar balle ofis ɗin nan ba wallahi.
Lalle mala Ayuba nan kana da tsaron ido. Ko ka gafara da ka gafara ko yanzu in masu ragon wani in wurgi da ka gefe.
Ka ce kana shirin karo da goshin jirgi. Ni ɗin nan da kake gani wallahi. Ni za ka kawo rashin abin. Ni za ka kawo zancen banza.
Mala, abin da Bintu take fama da shi, tana fama da ciwon ulcer da kuma ciwon appendix. Kuma is very chronic. Sai an yi gaggawa mata operation.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin manta da cewa shaye-shaye na illatar da ƙwaƙwalwar ɗan adam?
Abun ne idan aka gaya ma kai kanka sai ka tausaya, ba shi da amfani ne tune-tunen magana.
Sai dai kuma in ba so kuke yarinyar ta ci gaba da karatu ba.
A sati mai zuwa
Bintalo, kin ga kuɗi? To wayannan kuɗi da ke gani Bintalo ba na sayan littattafai ba ne.
Allah yana fushi da mai ba da cin hanci da wanda yake karɓa.
Da kai ka iya irin wannan? Amma baka koma wa'azin bakin kasuwa ba irin na kiba turmin nan, ka bar mu muke ta faɗi tashi a garin daɗin kowa. Ayya Allah